Iyayen da ke kashe ma 'ya'yansu kuɗi wajen karatun boko su ƙyale su ba su karatun addini ba, sun yi hasara, sun taɓe, sun wa kansu, sun cutar da kansu. In ka koya mai addini, yayi karatun addini, duk abin da ya yi na bautar Allah, yaron kai zan na ƙwarai, ka rasu ya tashi yana qiyamul laili, za a dinga rubuta ma da qiyamul laili kana cikin kabarinka. Ya dinga azumin Alhamis da attanin, za a dinga rubuta maka ladan Alhamis da attanin kana cikin kabarinka. Ya dinga salatin Annabi, ya dinga zikiri, ya dinga kaza. Amma in ka ɗauke shi ka kai shi makarantar boko, in ya samu babban mukami, in haram ya samu ya halal ya kawo wanda ya ma shi kenan. Kuma wallahi ba zai raba ya baka 50-50 ba, kamar yadda ake yanzu ana 50-50. Zai maka ne babbar riga ya maka daidai taka ta dattijo ta tsoho tsoho haka ya baka, ba zai maka ba. Zai gina bankamemen gida, kai kuma ya zo ya gyara maka naka, ya maka henti, a sa broken tiles a gyara, amma ba zai taɓa maka irin nashi ba. Don haka hasara ce, komawa baya ne. Ka dinga kula da ɗanka samun duniya ta ka manta da samun lahira ta yi. Duniyan nan sai wadda ya yan maka, in ya ɓoye maka ba bai da za a yi. Yana ƙara girma yana ganin ka ba ƙauye ne, yana ganin ka cewa ba ka yi daidai da ka san ko nawa a cikin account ne ba, ba ka yi daidai da ka san kaza ba, ba ka yi daidai da ka san kaza ba. Sannan bugu da ƙari, in ka kai ɗanka makarantar addini a duniyan ma, in ka kai ɗanka makaranta, a kaddara ɗanka zai zama miliyoniya, yana da miliyan 100, zai ko yana da miliyan 1000, ko yana da kaza kaza. In ka kai shi makarantar addini, daɗin da akwai shine da ya ɗaga ya tafi, za a karanta mai wasainal insana bi walidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Da ya ƙara sai a ce wasainal insana bi walidayhi husna. Da ya ƙara sai a ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Da ya sabke ya gaba, aka ce sa hadisi, sai a zo mai mana haqqun nasu bi subati ya rasul, qala ummuk thumma man ummuk thumma man ummuk thumma man abuka. Sannan da ya ƙara a karanta mai hadisi ya ce ayyul amali ahabbu ila Allah as-salatu fi awwali waqta thumma birrul walidaini. Da ya daga hadisi aka karanta mai makarantar addini, ana ce mai an kai shi makarantar boko, a cikin physics akwai inda za a ce yi ma iyaye ladabi, babu. A cikin chemistry babu, a cikin English babu, a cikin mathematics babu. Kai ke cutuwa. Wani babban malamin masallacin Juma'a ya taɓa da labari, ya ce ya taɓa ganin a nan Sokoto, ya ce ya taɓa ganin wani a Kaduna, ya ce uwayenmu sun cuce mu wallahi. Shi da kai ne yake faɗi, ya ce uwayenmu sun cuce mu, ya ce sun ki koya mu. Ya ce yanzu in mutum na larabci sai ji kamar yana cananci. Ya ce ban fahimta ba, an ɗauke mu an kai mu boko, an biya, ya ci nasarar boko ya samu, amma yana ganin mahaifi ne ya cuce shi. Saboda haka mu mai da hankali, mu kiyaye, mu yi waye wa iyaye ladabi yana da matuƙar muhimmanci, amma sai in iyaye suka ɗauki tarbiyyar yara. Bari in ba ku misali guda biyu. Akwai hadisi da aka rawaito daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana Makka yana ba da fatawa lokacin aikin hajji, yana zamne, sai wani mutum ya ɗauko mahaifiya ta ya zo yana neman fatawa, ya ɗauko mahaifiya ta a bisa kafaɗa ya zo, ya ce tun daga Iraki nan take kashi, nan take fitsari, nan take wani, ɗauko ta yi aikin hajji, na biya ta. Abdullahi Abbas ya gaya mai wata magana cewa ka yi ƙoƙari amma baka biya ta haƙƙin ta ba, domin ta ɗauke ka ne kana mata fitsari, kana mata kashi, tana son ka girma, kai kuma yanzu kana jiran mutuwar ta ne. Ka san ba za a cewa ka hinta girma ba ne, mahaifiyar ka ce ba ta iya tafiya, kawai kana jiran ta rasu ne. To yanzu wannan a makarantar addini za a gaya maka haka. Professor A. Gwandu, na sha wannan har bisa mimbari na ba da wannan labarin. Professor A. Gwandu ya ce da ya tafi Ingila karatu, ya zauna gidan wasu Turawa. In mutum ya tafi ana aje shi gidan Turawa ya zamna domin ya je da suka turanci ya iya daga bakin mai harshe. Ya ce sai uban mai gidan sai ya dinga tari, ya dinga tari da daddare. Sai Professor A. Gwandu ya ce a kula da wannan dattijo, shi ba baba ne ba fa, shi ba ne kawai. Sai ya ce a kula da wannan dattijon, sai ya ce ƙyale shi, tsoho ne ya yi kusa mutuwa, da Allah ya mutu. Abin da akwai a makarantar boko ba taɓa koya mai da muhimmanci ba. Shi bature ne a Ingila yake, duk abin da ya taɓa nuna mai babanka yana da muhimmanci ba. Sai haka wanda ya yadda bai wa ƴaƴa ne tarbiyya addini ba, yayi hasara. Wanda kuma ya ba su da tarbiyyar addini, ya ba su da komai.